ولي الصالحين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وبعد, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau Asabar 5 ga watan Rabi'ul Awwal, shekara ta 1444 bayan hijira Annabi alaihi salatu wassalam daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 1 ga watan 10 shekara ta 2022 miladiya. Idan ba manta ba, mun yi darasi na uku a wannan littafi mai albarka, Umdatul Ahkam, na babban malami Abdulgani ibn Abdulwahid Aljuma'ili Al-Maqdisi, wanda ya rasu a shekara, aka haife shi shekara ta 1541, ya rasu a shekara ta 600 daidai. Mun yi darasi guda uku, mun kuma tsaya akan hadisi na farko, hadisin Umar ɗan Khattab, Allah ya ƙara masa yarda. Idan ba manta ba, mun faɗi cewa wannan hadisin tushe ne, umda ne daga cikin wato turaku na musulunci. Don a farko mun ce wato shi hadisin Umar ɗan Khattab, ko kafin mu zo nan, Umar ɗan Khattab mun faɗi waye shi, cewa shi ne halifa na biyu. Annabi alaihi salatu wassalam yana son sa ƙwarai da gaske, sannan kuma Annabi ya bayi shekara 13, domin an haife shi ne bayan shekarar giwa da shekara 13. Sannan Sayyidina Umar ya yi abubuwa da yawa, domin a tsawon da ya yi, tsawon shekarun da ya yana khalifanci, za ka ga abubuwan da ya fitar, har wasu suna rubuta littattafai su riƙa kiransa Akhbaru Umar, wanda za ka gani in ka kalla sai ga mujalladi ɗaya, biyu, uku, gaba ɗaya rayuwarsa ce a ciki. Ya shekara 10 da wata 6 yana yin khalifanci, ya kuma shuka adalci mai tsawon gaske, wanda ko a yanzu mutane za su kwatanta adalci sai ka ji ana kamar mulkin Sayyidina Umar. Umar bin Abdulaziz jikansa ne, ko shi abubuwan da ya aiwatar a cikin mulkinsa kwaikwayo ne na kakansa Umar ɗan Khattab. Umar ɗan Khattab, Allah ya ƙara masa yadda, sirikin Annabi alaihi salatu wassalam ne, mun faɗi wannan a baya. Annabi na auren yarsa bayan kasancewar shine halifa na biyu. Sayyidina Umar, Allah ya ƙara masa yadda, mun ga irin yadda ya shuka adalci a lokacinsa. Da a lokacinsa ne aka fitar, aka fara baitul mali, aka yi wa kowa albashi. Wanda ya ritaya albashinsa ya fi wanda yake aiki, domin yana ganin cewa babu yadda za a yi mutum ya ƙuruciyarka kuma tozarta tsufanka. Haka Sayyidina Umar ya yi. Idan ana baka ₦10, to ɗin kai ritaya sai a koma 30 kuma, domin yana ganin duk chemical energy ka su suka zuke shi. To wannan wato Sayyidina Umar, Allah ya kara masa yadda, ya shuka waɗannan abubuwan na alkhairi masu ɗimbin yawa. Sannan da ƙarshe Abu Lu'lu'atul Majusi, wanda ake kira da Fairuz sunansa kenan, ya kawo ƙarar ubangidansa gurin Sayyidina Umar, Mugiratu bin Shu'ba. Da ya kawo ƙararsa ya zo, Sayyidina Umar ya bincika ya ga cewa Mugira ne, shi Fairuz ne bai da gaskiya. To sai ya kullace shi. Wata rana ana sallah asuba, ya lallaɓo, dama makeri ne, ya sassaka kibiya ko mashi ya sa mata guba, ta yi kwanaki a ciki, ya lallaɓo sassoka Sayyidina Umar yana sallah. Ya yi raka'a ta farko, bai shiga ta biyu ba, ya janyo Abdurrahman ibn Aufin, shi ya ɗora da sallar a daidai wannan lokacin. To wannan raunin da ya mar ya kai 'yan kwanaki 4 zuwa kamar abin da ya kama da haka. Idan ya sha nono, babbar sukar sai nonon ya zubo ta wannan gurin, tunda ba irin yanzu ba ne da za a ce bari a je operation a ɗinke guri ai kaza. Saboda haka sai zamto nonon da yake sha yana fita ta gurin. To shi kansa ya sallama cewa lallai ba zai tsawon rai ba. To a nan lokacin ya gayyato mutane guda shida daga cikin kulafa al'asharatul mubashsharuna bil janna, ya ce su je su zaɓi mutum ɗaya a cikinsu wanda zai yi jagoranci, domin ita al'umma ba ta tafiya babu wanda zai jagorance ta. Nan da nan wato aka Haɗa mutum wannan guda shidan da suka rage banda Sa'idu dan Zaid. Mun ce bai sa shi ba ne saboda me? Dan uwansa ne. Amma ya ce Abdullahi dan Umar ya zama mai sa ido, amma kada ya ce komai a ciki, kallo kawai zai yi. Daga ƙarshe kowa ya tanazuli, suka sauka suka bar Abdurrahman bin Auf da Uthman bin Affan da Sayyidina Ali. Shi ma Abdurrahman bin Auf ya ce ya sauka. To sai ya riƙa bi gidaje yana tambaya wane ne, kamar ƙuri'a, wa kuke ganin ya fi cancanta? Duk suka zaɓi Sayyidina Uthman bin Affan. Shi ma Sayyidina Ali ya zo ya mubaya'a, aka ci gaba da wannan. To bayan Sayyidina Umar, Allah ya ƙara masa yadda, ya bar duniya, Sayyidina Usman ya ɗora. To wannan shine a taƙaice abin da muka yi a baya. Sai muka shiga hadisi innamal a'malu binniyat. To wannan hadisin muka ce jigo ne daga cikin abubuwa, wato hadisan da suka ƙunshi musulunci. Innamal a'malu binniyat, kaga Sayyidina Umar shi ya rawaito shi. Sai kuma hadisin wa? Hadisin Nana Aisha, man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fa huwa raddun. Hadisin Nana Aisha ne. Hadisi na nawa ne a cikin arba'una hadis? Hadisi na nawa? Shi ma cewa ake a haddace shi ai. Hadisi 42, in ka samu mai 50, wato mai yawan shine mai 50. Hadisi na nawa ne? Na 100, na uku, na biyar. Barakallahu fik. Hadisi na biyar ne. Sannan kaga shine hadisi na biyu. Hadisi na uku shine hadisin Abu Huraira, Allah ya kara masa yadda, da ya ce min husni islamil mar'i tarkuhu ma la ya'nihi. Ko kuma su kawo na ukun sai innal halala bayyinun. Hadisin waye? Hadisin innal halala bayyinun wa innal harama bayyinun wa bainahuma umurun mushtabihat. Hadisin waye? Na'am, Nu'man bin Bashir, barakallahu fik. Sannan sai min husni islamil mar'i na huɗu. Sannan kuma sai Abu Huraira ne wannan na hudun, shi min husni islamil mar'i. Sannan sai na biyar izhar fi duniya. Ko wayannan biyar din suke kawowa su ne tushen musulunci. Hikimar da yasa na kawo wannan dan ku gane masu suka Sayyidina Umar da rushe shi, idan suka rushe ma Sayyidina Umar to sun rushe ma 1/3 na musulunci. Domin hadisi innamal a'malu binniyat 1/3 ne na musulunci. Ana rushe shi to an rusa ma musulunci. Wannan hadisin ba wanda ya rawaito shi banda shi, babu, sai dai hadisai masu ma'ana irin tasa. Amma innamal a'malu binniyat duk inda ka koma a cikin hadisai shi kadai ya rawaice shi, hadisi ne garibi. Saboda kaga kuma mutum ya lallabo bayan ya gama Sayyidina Umar sai koma kan sayyidina Abu Huraira, shi ma kaga ya ƙara rusa ma kashi biyu cikin uku. Idan ka ɗauka biyar ne, kashi ɗaya cikin biyar ya rusa ma. Sai ya zo ya rusa Aisha, kamar yadda wani ya yi rubutu, ai rubutun da ya yi littafi a irin mutanen da suke zagin sahabbai, kaga ɗabaka uku ya ɗauka, da ya je cikin sahabbai sai ya rusa sayyidina Abu Huraira gaba ɗaya ma fata-fata. Da ya koma cikin tabi'ai sai ya ɗau Imam Malik ya raɓarɓashe shi shi ma. Da ya dawo cikin tabi'u tabi'ai sai ya ɗau Sa'id bin al-Musayyib. To a wayannan ɗabaƙat ɗin kuma duk wanda ka cire ka rusa musulunci, domin kowanne a ɗabaka ta farko a shekara 100 farko Abu Huraira jigo ne, shekara 100 ta biyu ƙarni na biyu Imam Malik jigo ne, a shekara 100 ta uku Sa'id bin al-Musayyib akhirul mutaqaddimin shi ma jigo ne. Kaga dabarar da suka yi sai ya ɗebe su gaba ɗaya littafi guda ya tsitsine musu, ya zazzage su, ya ce ba abin da suka yi wa musulunci. Shine da ya yi zagi shi yawa musulunci wani abu, shi da ya zagi a takarda da bata fi shafi 100 da wani abu ba, to shi yawa musulunci aiki. Amma wanda ya yi Muwaɗɗa ya kawo hadisan nan duk yawansu, wanda ya zauna da Annabi alaihi salatu wassalam ya kwankwaɗi karatu a gabansa bai yi komai ba. To saboda haka wannan shine Sayyidina Umar. To sai muka karanta hadisin innamal a'malu binniyat, muka ce ita niyya a luga literal meaning ɗinta shine alqasdu, kawai nufi, mutum ya nufaci abu shi ake kira da niyya. Amma abin da ake kira da ita niyya kuma a istilahi shine wato mutum ya nufaci yin wani aiki zuwa ga Allah Maɗaukakin sarki don neman kusanci zuwa gare shi, shi ake kira niyya wato a shari'a. To mun yi bayani a ciki idan ba ku manta ba, mun ce niyya ta wato ta kasu gida biyu. Kashi na farko shine ta ɓangaren lada. Na ɓangaren lada shine wato muka ce akwai niyyar da idan mutum Ya yi niyya kuma ya aikata, za a ba shi lada 10, daga 10 zuwa ninkin ba ninki, har zuwa 700, har fiye da haka. Matsalul ladina yunfiquna amwalahum fi sabilillahi kamathali habatin ambatat sab'a sanabil. Mun faɗi wannan. Sannan na biyu shine wanda ya yi niyyan aikin lada amma wani dalili ya sa bai ba, shi kuma za a ba shi lada ɗaya cikakke. Sannan na uku shine wanda ya yi niyyar aikin lada sai ya gajiya ko ya tafiya, za a rubuta masa cikakken lada shi ma. Shine annabi ya ce idza safara al-abdu aw marida, idza marida al-abdu aw safara kutiba lahu ma kana ya'malu, wato muqiman sahihan aw kama qala. Cewa idan mutum ya rashin lafiya ko ya tafiya, ya saba yin azumin nafila ko ya saba yin rawatib wasu nafilfili, sai wannan abun rashin lafiya ta hana shi yanzu, sai a ci gaba da rubuta man ladansa. Sannan ta ɓangaren alhaki kuma muka ce shine wanda mutum ya yi niyyar yin alhakin kuma ya aikata, sai a bashi zunubi ɗaya. Ya yi niyya ya fasa, sai a bashi lada. Ya fasa don Allah, sai a bashi lada. Ya yi niyya sai ya gajiya, shine ya yi niyya zai je zina sai ga yan hizba, sai an bashi zunubin dole. Ko kuma ya ɗauko wani abu zai sha sai ya hango mahaifinsa ko wani da zai hana shi sai ya fasa, zunubin yana nan. To shine mun faɗi wayannan. Sannan muka zo muka yi magana akan haɗa niyya biyu idan jinsi da makasudi sun haɗu. Jinsi da makasudi shine muka ba da misali yanzu, wanda ya zo yanzu, misalin da ban bayar ba, wanda ya shigo masallaci da ya raka a talfajir a gida ba. Kaga idan ya zo masallaci ka'ida ai akwai tahiyatul masjidi, to yana shigowa kuma, wato yana shigowa masallaci kawai sai ba cikakken lokaci sai raka'a biyu, wannan tahiyatul masjidin ta wadatar mara a matsayin kuma a raka'atul fajr ta ɗauki mazaunin tahiyatul masjidi, duk ɗaya ne, zai samu cikakken lada. Kaga ya jefi tsuntsu biyu kenan da dutse ɗaya yanzu. An fahimta da kyau ko? Muka ba da misali kuma da wadda take ta mijinta ya sadu da ita mace, bayan nan kafin ta yi wanka jinin al'ada ya zo, kaga duk wanka ya kama ta guda biyu. To idan ta yi tsarki yanzu wanka ɗaya za ta yi da niyya biyu, ya halatta. Mun kawo wayannan misalan da dama. To abin da wato sannan muka faɗi rugujewar aiki. Idan aiki farkonsa na da alaƙa da ƙarshe, mutum ya shigar da riya, to idan riya ta shiga a ƙarshe ta rusa aikin duka. Amma idan farko bai da, kamar sallah, wanda ya fara sallah raka ta farko ya yi ta mai kyau, ta biyu yana fara sai ji wani sirikinsa ya shigo sai ya gyara ta, to ta biyun ma ta rushe, ta farkon ma ta rushe duka. Amma idan ya yi raka'a biyu mai kyau, ya kuma biyu mai kyau, yana ta yin biyu, a ta biyar da ta shida kawai sai riya ta shiga, to iya ta biyar da ta shidan ce ta lalace, sauran hudun sun sha. Haka wanda yake sadaka, yana cikin bayarwa yana ba da naira goma goma, sai ya ga wani abokin harkarsa a kasuwa, in ya gan shi zai man magana ya ce wani duk kuɗinka yanzu naira goma goma kake bayarwa, sai ya koma ishirin ishirin, to goma goma ta sha, amma ishirin ishirin ɗin riya ta shiga ta rushe. Wanda ya fara sallarsa yana sallah kawai sai ya ji motsi a baya, sai ya gyara ta, sai da ya idar kawai sai ya juya sai ya ga akuya ce ashe ta shigo. Kaga wato ladansa ya koma zuwa ga akuya, ba lada kwata-kwata. To saboda haka wannan shine abin da ya kamata mu lura, mu kiyaye ko da yaushe, mu tabbatar da niyyar mu mun gyara ta. Na'am.
A karamkallah, me yasa ake hani idan mutum zai sallah kada ya niyya akan harshen guda?
Na'am. Yawwa, to sai gaba ta ƙarshe shine wadda nake so in kawo. Mahallin niyya ba mu faɗa ba satin da ya wuce. Mahallin niyya gaba ɗaya malamai sun haɗa akan cewa mahallu halƙalbu, zuciya. Saboda haka kada wanda ya sake in ya zo yin wani abu ya bayyana niyya in ba gurin aikin hajji ba. A aikin hajji ne ka gama wannan mutum sai ya faɗa labbaik Allahumma umratan ko labbaik Allahumma umratan wa hajjatan, sai ya faɗi wannan, shi a fili ake faɗa na aikin hajji. Amma wanda na aikin hajji duk wata niyya taflafuzi da ita, kamar yadda Izzuddin bin Abdussalam yake faɗa cewa bid'a ne, ba ta da muhalli. An fahimta da kyau ko? Yawwa, yanzu kawai ɗauko littafin nan taho, ko ban ce na yi niyyar tafiya makaranta ba, shine niyyar. Mutum ya ɗau buta yanzu ya nufaci ban ɗaki, ai ba sai ka ce ka yi niyyar zuwa ban ɗaki ba.
Baka buƙatar wannan. Ballantana wanda zai shigo sallah yana zuwa liman yana nan, wani ma sai ya tambayi ya sunan limamin masallacin nan, a ce ma sunansa Gwani Habibu, sai ce nawaitu salatul isha'i iktida bil imami Habibu. Kafin yana ruku'i fa har ya dago bai gama ba. Wani wallahi har unguwa bi harati gandun albasa fi masjid Alhaji Bashir Tofa, wa ya saka? La Muhalla lahu min al-i'rab. Saboda haka zuwanka kawai niyya. Shi yasa malamai suka ce takbiratul ihram ai kaga wajibi ce ko dole ka yi ta, rukuni ce. Idan mutum ya shigo masallaci ya tarar liman yayi ruku'i, ya halatta ya hada da takbiratul ihram da ta tafiya ruku'i yayi guda ɗaya, guda ɗaya ta isa. In ya ce Allahu akbar yana tsaye tafi ko bai yi ta biyun ba shikenan ta isar mar. Kaga yanzu ya hada niyya biyu, shi ma abu biyu a guda ɗaya. Saboda haka ba daidai ba ne yadda wasu suke zuwa kaji sai mutum ya faɗi niyya, na yi niyyar yin kaza. Duk ba a buƙatar ka da sai ka yi wannan. Abin da ake buƙata kawai abin da kai niyyari ko me shi shikenan, zuciyarka tana ɗarsa shi to ya fita. Amma talaffuzi da ita duk malamai sun tafi akan cewa bayyana ta ba daidai ba ne. To wannan shine ɗan recap ɗin da muka yi dangane da karatun da muka yi. Hadisi na biyu, الحديث الثاني عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه. An karɓo daga Aba Huraira, Allah Maɗaukakin sarki ya ƙara masa yadda. Ƙale ya ce, ƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, manzo tsira da aminta Allah su tabbata a gare shi ya ce, la yaqbalu Allahu salata ahadikum, Allah ba zai taɓa karɓar sallar ɗayan ku ba idza hadatha, idan mutum yayi kari, hatta ya tawadda, har sai yayi alwala. Wannan hadisin wato kamar yadda malamai suke fitar da tawthiq nasa, cewa Imam Bukhari ya fitar da shi da wannan lafazin a cikin Kitabul Wudu. Ya yi wani babi da ya ce babu la tuqbalu salatun bi ghairi dahurin. Sannan kuma ya ƙara fitar da shi a guri na biyu a Kitabul Hiyal, babun fi sala. Sannan Imam Muslim ya fitar da shi a Kitabul Dahara, babu wujubu daharati lis-sala. To mun ji wannan yanzu Muslim ya fitar da shi, Bukhari ya fitar da shi, duk ga guraren. To waye Abu Huraira? Abu Huraira an yi saɓani akan sunansa, wajen saɓani wajen sunaye 34 aka kawo. Amma zancen da ya fi inganci ko wanda suka fi inganci suna biyu ne, Abdullahi ko Abdurrahman ibn Sakhrin. Amma wanda ya fi ƙarfi a ciki shine Abdurrahman bin Sakhrin, shine sunan Abu Huraira. Alkunyarsa shine Abu Huraira. Annabi ya sa masa suna Abu Huraira saboda wato mage da yake yawo da ita. Akwai karaman mage Hira yake zuwa da ita har fada Annabi alaihi salatu wassalam. To sai aka raɗa masa wannan sunan wato Abu Huraira. Sannan mutumin Addausi ne, Al-Azdi Al-Yamani, mutumin Yaman ne. Ya musulunta a shekara ta 7 lokacin da aka yi yaƙin lokacin Khaibar. Bayan yaƙin Khaibar duk wani guri da Annabi alaihi salatu wassalam ya halarta da Abu Huraira aka je shi, ya je ya lazimci Annabi alaihi salatu wassalam tsawon lokaci. Domin daga wannan shekara 3 cir ka iya cewa a gaban Annabi ya zauna. Shi yasa cikin sahabbai ya fi kowa yawan sahabbai. Saba'un min as-sahabi fawqa al-alfi qad naqalu min al-hadith an al-mukhtar khairu mudar. Abu Hurairah, Sa'ad, Jabir, Anas, Siddiqatun, kadhaban Umar wa Ibn Abbas. Mutum bakwai hadisan sun haura 1000 wanda suka zauna gaban Annabi. Akwai Abu Huraira, akwai Sa'ad ibn Malik, Abu Sa'id al-Khudri kenan. Sannan akwai Nana Aisha, sannan akwai Anas dan Malik, sannan kuma sai Jabir dan Abdullahi, sannan akwai Abdullahi dan Umar, akwai Abdullahi dan Abbas. Wayannan mutum bakwai sun fi kowa yawan hadisi. Hadisinsa ya haura 1000. Shi Abu Huraira hadisinsa 5374. 5374 shi kadai wanda ya rawaito, wato a cikin sahabbai ba mai yawan hadisansa. Me yasa? Saboda ya lazamci gurin, baya tafiya shi kullum. Masu sukar Abu Huraira akan cewa ya bai yasa ya fi kowa yawan hadisi, shi kuma da ya musulunta daga baya. Wannan ɗaya daga cikin wancan da ya zazzagi Abu Huraira har da wannan maganar ai. Daga cikin amsoshin da malamai suke bayarwa cewa ya lazimci Annabi alaihi salatu wasalam shekara 3 da wani abu ko 3. To in ka auna ka raba 500 da wani abu ko 550, ka raba ta gida wato 1000, Tunda kowane kwana 360, kowane kwana 360, kowane shekara 360 ne. In ka auna za a ga wato watakila a ce ma kullum yana rawaitar hadisi 5 a gaban annabi. To wanda yake zuwa gaban annabi ya zauna tun safe har dare sai lokacin kwanciya bacci zai tafi, wanda za su musulunta a gabansa za su zo, wanda ya zo da tambaya a gabansa zai zo, matansa suna da wani uzuri suka aiko zai ji me za a ce. Duk wannan fa shine hadisi. Yanzu wanda yake zama a fadar mai martaba sarki dan ya nakalto magana 5, kuma ana zuwa a gaida sarki kullum, maganganu guda 5 daga gare shi sai a ce ya ɗebo maganganu da yawa. Ko shakka babu wanda suke zuwa su gaida sarki, banda iya hakimai kawai sun isa ka ɗauko hadisi 1000 a kansu, da manyan wanda suke 'yan gida da za su shigo su. To kaga bai yi yawa ba, bai yi yawa ba. Saboda haka wato kuma banda wannan akwai lokacin da abubuwa za su faru fiye da 50 a rana, duk ya riƙe su. Abu Huraira da yana manta kalmomi, yana mantuwa, sai ya kawo kuka gaba Annabi alaihi salatu wasalam, ya ce ya Rasulallah, idan ka faɗi magana manta nake da wuri. Sai Annabi ya ce ajiye mayafinka. Yana ajiyewa ya mar addu'a sai ya ɗauka ya kifa. Daga ranar bai ƙara manta komai ba, duk abin da Annabi ya faɗa ya haddace shi. Kai daga cikin mizarsa akwai lokacin da Abu Hurairah saboda ƙarfin haddasa aka ce idan aka yi sallah a masallaci kamar wannan masallacin, limamai ne daban-daban. To idan watan da ya ƙare, watan safar da ya ƙare, ka zo ka tambayi Abu Huraira a nan yake sallah, ka tambaye shi 1 ga wata a sallar magariba waye ya sallah, zai gaya ma wane ne sallar magariba. Sannan da ya tashi ya yi raka'a farko Fatiha da sura kaza ya ja, a raka'a ta biyu ya ja Fatiha da sura kaza, sai ya baka lissafi tun daga 1 ga wata har zuwa 29 ga wata. Saboda haka wanda Allah ya yi wa wannan baiwar, me kuma za a yi inkari akan abin da ya rawaito? Saboda haka kaga irin wannan baiwar da Annabi Allah madaukakin sarki ya masa ita ce take motsi har yanzu. Ba wani littafi da zaka ɗauka na hadisi baka ga Abu Huraira a ciki ba, Abdurrahman bin Sakhrin. To saboda haka Allah ya masa wannan baiwar ƙwarai da gaske. Yana ɗaya daga cikin abin da yake faɗa, ya ce ya gode wa Allah, matar da ya aura asali yaronta ne shi, ya mata aiki, daga baya Allah ya wadata shi ya aure ta. Ya ce na gode wa Allah da ya sa wato uwar gidana wanda nake wa aiki a ƙarƙashinta nake, daga baya kuma na zo na aure ta. Saboda haka Abu Huraira yana da 'ya'ya 3 ko 4 ban manta ba gaba ɗaya a rayuwarsa. Don wasu suna cewa bai yi aure ba, ya yi aure. 'Ya'ya 3 ya haifa a duniya ko 4. To Abu Huraira Allah maɗaukakin sarki ya ƙara masa yadda, ya rasu a shekara ta 59 bayan hijira, a bisa zancen da ya fi inganci. Don wasu suna kawowa suna cewa shekara ta 58 ya rasu, zancen da ya fi inganci shekara ta 59 ne. Shi yawa Nana Aisha sallah lokacin da ta bar duniya. Ba ma Nana Aisha kawai ba, in ban manta ba har da Ummu Salama su biyu cikin mata Annabi alaihi salatu wasalam shi ya musu sallah. Wannan shine Abu Huraira, Allah ya kara masa yadda. To ya rawaito hadisi ya ce Annabi ya ce la yaqbalu Allahu salata ahadikum, Allah ba zai taba karɓar sallar ɗayan ku ba idza ahadatha, idan yayi kari. Menene kari? Shine kullu ma yunqidhu alwudu'a fa huwa alhadath kal bawli wal ga'id. Duk abin da zai warware alwala ko kuma abin da zai fita ta mafitan nan guda biyu, adatan a al'adance. An ce adatan ne saboda idan wani abu ya fito, idan yanzu tsakuwa ta fita ta gaban mutum bata karya ma alwala ba. Amma idan bawali ya fito ta gaban mutum to alwala ta kare, domin al'ada fitsari ne yake fita ta nan, ko kuma me, ko maniyi ko maziyi ko wadiyi, su suke fita ta nan. Amma in tsutsa ta faɗo misali, sai wata cuta ta sa tsutsa ta faɗo ta gaban mutum, ba za a ce alwalarsa ta kare ba, kawai ruga za a yi da shi da gudu gaban likita a ji me ya same shi. Ko tsakuwa ta faɗo daga gabansa, ba za a ce alwalarsa ta kare ba. To shi sa suke kasa alhadas ɗin gida uku, suke cewa akwai kubura, akwai ɗaharatun sugura, sannan wato sun ce alhadasu shine ma kharaja min as-sabilain, abin da ya fita daga hanyoyi guda biyu. To da suka zo ɓangaren abin da ya shafi tsarki sai suka ce ya kasu gida uku ko gida biyu. Shi ma kashi na farko ya kasu gida uku.
Na farko sai suka ce akwai ɗaharatun kubra, shine tsarkin da mutum zai yi daga babban kari, shine kamar janaba, wanda ya kwanta ya mafarki kamar yana saduwa da mace, ko ya sadu da iyalinsa, ko ya yi inzali ko bai ba, zai yi wankan janaba, hadasi babba ya same shi. To Allah ba zai karɓi sallarsa ba har sai ya kau da kansa daga wannan mai hadasin. Ko kuma wato ɗaharatun sugura, mutumin da ya bawali ko bayan gida, shi ma ba za a karɓi sallarsa ba har sai ya kau da wannan abun kuma ya alwala ya yi sallah. Ko kuma su ce badlun minhuma, abin da yake makwafin ɗaharatun kubra wa sugura ɗin. Menene yake makwafin ɗaharatun sugura wa kubra? Shi dai ita janaba mun ce idan ta kama mutum sai yayi wanka, ka'ida kenan. Kuma wanka ana yin sa ne da ruwa. Haka nan bawali ko bayan gida, idan mutum ya je ya biya buƙata sai ya yi tsarki shi ma, to sai ya rasa ruwan gaba ɗaya, sai aka ce to akwai na uku, shine badalun minhuma, sai ya taimama. Ko kuma wanda ya zo janaba ta kama shi sai ya samu babu ruwa, kwata-kwata ya rasa ruwa, to maimakon ya bari sallah ta fita, kuma sallah ba a yin ta sai an yi alwala, sai aka ce sai ya badalun minhuma, sai ya je ya yi me, ya je ya yi wato taimama. Ko kuma wanda yake ganin rana za ta fito kafin ruwan sai da wanda ya tashi saura minti 3 rana ta fito, gashi kuma sai ya dafa ruwa, ba zai iya sa ruwa a jikinsa ba, to ya halatta ya yi taimama. In ya so bayan ya yi taimama an yafe masa sallah, amma wanka ana bin sa, sai ya wankan daga baya. Sallah ta tafi amma wanka ana bin sa. To wannan shine abin da suke kawowa a wannan. Shi kuma daharatu khabath na biyun shi ma ya kasu gida uku. Akwai wanda da wankewa ake kau da shi, akwai wanda algaslu kenan, akwai wanda kuma da wato almashu, shafa kawai ita take kau da wannan najasar. Sannan akwai wanda shi kuma annadhu, yayyafi ne. Misali shi wanda wankewa take kau da shi shine kamar wanda Annabi alaihi salatu wasalam ya ce, kamar yadda idan yaro ya ma wanda ya fara cin abinci ya ma fitsari sai ka wanke gurin. Amma in bai fara cin abinci ba, da mace da namiji duk yayyafa ruwa ake. Amma in ya fara cin abinci duk gaba ɗayansu, kowane irin yaro in ya fara cin abinci za a wanke gurin da ruwa. To kaga akwai algasulu a nan. Ko kuma wata najasa ta taba ma kaya kawai za ka wanke. Sannan sai almasu, Annabi alaihi salatu wasalam ya ce wanda ya taho masallaci sai ya taka wata najasa, su a lokacin kaya suna sallah da takalma, sai ya taka wata najasa da takalminsa, sai ya tafi wani gurin da kuma babu najasa ya kuma takawa. To gurin da babu wannan najasar da ya taka ya shafe wannan gurin, ko da ana ganin najasar a fili.
Kamar dai jan hijabin mata a ƙasa.
Eh, kamar jan kayan mata a ƙasa. Idan mace za ta taho masallaci kayan ta yana jan ƙasa, ko za ta tafi unguwa, sai Annabi alaihi salatu da wata sahabiya ta tambaya cikin sahabbai, sai Annabi ya ce wato duk gurin da kika shafa da najasa, gurin da babu shi ya warware wannan gurin, ko da ana ganin sa a fili. Da ba kau da najasa a yi shine kamar yadda za mu zo nan gaba mu ji, kau da ainihinta kawai, a daina ganin ta da ido. Amma dan ka ɗauki abu ka sa ka shanshana ka ji warinsa, wannan kuma magana tsafta kake yi. Amma kau da najasa an yi shi kamar yadda za mu ji a hadisi nan gaba. Saboda haka wannan shine na almashu kenan. Sannan annadhu wanda za a yayyafi shine idan yaro ƙarami ya ma fitsari bai fara cin abinci ba, yayyafawa za ka yi. Kun san Annabi ya bambanta tsakanin yarinya karama da yaro ƙarami. Idan yarinya ce karama, ko ta fara cin abinci ko bata fara ban, ta ma fitsari wankewa za ka yi in mace ce. Amma idan namiji ne sai ya fara cin abinci, shine bambancin su. To kaga Annabi alaihi salatu wasalam ya ce ba a karɓar sallar ɗayan ku idza a hadatha, idan yayi kari ko babba ko ƙarami, hatta ya tawadda, har sai yayi alwala. Saboda haka wajibi ne mutum ya tsarkake kansa daga me? Daga wato najasa yayin da ya shiga najasa. Wannan shine hadisi na biyu da muka biya. Hadisi na uku, ana Abdullahi bin Amr bin al-As radiyallahu anhuma, an karbo daga Abdullahi dan Amr dan As, Allah ya kara masa yadda, wa Abu Huraira da Abu Huraira, wa Aisha da Nana Aisha radiyallahu anhum, Allah ya kara musu yadda. Qalu, duk suka ce, kaga hadisi ne mashhuri. Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, Annabi tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi ya ce, wailul lil aqabi minan nar, azaba ta tabbata ga digadigan da ba a wanke su sosai da wuta.
Kaga magana alwala ake, duk wanda ya zo ya alwala bujari bujari ya bar lam'a, to wannan gurin da ya bari za a azabtar da shi ranar alkiyama. To kafin mu je kan hadisin, sababul wurud nasa shine Abdullahi bin Amr bin al-As, Allah ya kara masa yadda, wato yana cikin manyan sahabbai kamar yadda ake kawowa cewa babban sahabi ne ba Quraishi, ya yi hijira shi da mahaifinsa kafin fatahu Makka, sannan ya musulunta, ya riga mahaifin musulunta. Mutum ne mujtahidi, ya yi fice da wani abu, ibada ta gaske. Kafin zo wannan gabar, mahaifinsa Amr bin al-As ya girme shi da shekara 11 kacal. Mahaifin yana shekara 11 ya haife shi. Eh, Abdullahi bin Amr bin al-As din yana shekara 11 ya haifi Abdullahi bin Amr bin al-As. Saboda haka in suka taho tare ɗauka za ka yi wa da ƙani ne. Dan shi Abdullahi bin Amr bin al-As din ma ya fi mahaifinsa irin garin jiki, ya fi shi tsawo. To in suka taho ɗauka za ka yi wa da ƙani ne. 11. Sosai kuwa. Kaga wannan yana ƙara nuni akan cewa sai a ƙara shi sa annabi ya ce idan 'ya'yanku suka shekara 10 ku raba musu shimfiɗa. In baya sallah kai masa duka. Kaga hikima ta wannan hadisin. To mu yaran mu ne yanzu ma alaji, ai ba sai sun shekara 7 ba ma. Yaron yanzu ɗan shekara 4 ya san komai. Ya san komai. Na taɓa gaya wa wasu bayan Allah wata makaranta da na taɓa karantarwa, yara ƙanana 'yan shekara 6 suna leƙowa 'yan jami'a. Wai suna leƙowa, wai ɗaya yaron yana gaya wa ɗayan cewa wai shi waccan ta fi kyau, ita yake so waccan. Kaga yaran yanzu kenan. Saboda haka yaron yanzu ɗan shekara 5, 6 ya san komai. Shi sa annabi alaihi salatu wassalam wato da hikima aya ma ta tabbatar ma da cewa ɗanka na cikin kan zai shiga a wasu lokuta guda uku kai shigo ma ɗaki sai ya tsaya a bakin ƙofa ya nemi izini. Yaran yanzu sun san su buɗe waya su shiga, akwai wasu lambobi da ake ban taɓa sani ba sai ta hanyar yara da ake dannawa. Idan aka buɗo aka danna lambobin nan a wajen in za a yi gogulin wasu abubuwa ne na pornography suke faɗowa, yara ƙanana sun sani. To kaga ai min babi aula kenan. In an ce da shekara 7 ko 10 na yanzu, tun yana shekara 5 sai ka zama very careful a kansa. Na'am? Eh, ka ji wai wasan ƙasar su kenan na yanzu. Amma yaron da baka gani yaro da yawa wanda ya shekara 40 ko sama da haka zai gaya ma shekararsa 7 aka yi makaciya kuma yawonsa yake tumbur tumbur a gari. Ko ba haka bane? Yawwa, saboda haka an ma tattara ake makota gaba ɗaya, a ce mai gidan gaba ɗaya tattara yaran layin su 10 duk an sha su, sun shekara 8 kuma suna warkewa a sasa a makarantar boko. Amma wanda yaran yanzu shi sa ƴaƴanmu suna mitsa suna jarirai ma muke musu kaciya, domin ba haramun ba ne saboda abubuwan zamani da suka zo yanzu. Saboda haka wannan Abdullahi bin Amr bin al-As kan na shiga wani abun shine mahaifinsa ya girme shi da shekara 11. Kaga yana nunawa dama maximum a zance mafi inganci in yaro shekara 15 ya balaga. Me yasa? Saboda Abdullahi dan Umar Allah ya kara masa yadda ya to zai je yaƙi yana shekara 14, annabi ya ce koma bai girma ba. Amma da aka zagayo za a yaƙin Uhud shekara 1 kenan, ya shekara 15 aka ƙyale shi aka tafi da shi. Sai malamai suka ce to in yaro shekara 15 ko ya zai bai nuna alamu na balaga ba ya balaga namiji. Mace kuwa shekara 8 za ta iya balaga. Mace ka je ka shiga YouTube ka rubuta ko kai googling ka tambaya ka ji yarinyar da tafi kowa ƙarancin shekaru da ta haihu a duniya, za a gaya ma. Da America suke zagin musulmi, kaga 'yan America ce ita impregnating ɗinta ma aka yi. Ka ji shekarunta 'yan ƙanana, ba ta kai shekara 8 ba, shekara 8. To saboda haka kaga kuma suke zagin mutane akan auren wuri. To su zinan wuri ake yi tun shekara 5, 6 ake farawa a America, domin ita ce mafi ƙarancin shekaru da ta taɓa wannan a shekarun baya da na duba, ban san a yanzu ba ko an samu wata. To saboda haka Abdullahi bin Amr bin al-As Allah ya kara masa yadda ya yi fice da Ibada, mutum ne mai wato tsantseni da kuma tsananin biyayya ga Allah, domin shi ya kai matakin da har sai da ibada ta zo ta gundire shi daga baya. Shi ne yawa annabi tambaya akan azumi cewa yaya zai yi azumi na nafila, sai annabi ya ce ka yi guda uku a wata, sai ya ce ya maka kaɗan. Sai annabi ya ce mata guda biyar, ya ce shi ya masa kaɗan. Bakwai ya ce ya maka kaɗan. 11 ya ce ya masa kaɗan. Ya ce kaga babu wani azumi in ba irin na annabi Dawud ba, ka yi yau gobe ka huta. Annabi ya gaya mar wannan, sai ya koma yi yau ya yi gobe ya huta. Da ya manyanta sai ya zo ya kasa. Da kansa yake cewa ina ma na ɗau shawarar da annabi ya bani, domin annabi alaihi salatu wassalam yana cewa ahabbul a'mali ila Allah adwamuhu ko adwamuha wa in qalla. Mafi soyuwar aiki a gurin Allah wanda aka dawoma ana yi duk kankantarsa. Da ka zo ka riƙa yin walaha raka'a takwas takwas kullum, ita ce maximum dama, hadisu Umma Hani. Gwara idan kai raka'a takwas yau kai gobe ba za ka kuma yi ba sai wata shekara. Gwara ka riƙa yin bibbiyu kullum, gwara ka biyu kullum. Sallar dare da kai raka'a 11 ka kasa, ba za ka kuma yi ba sai wata Ramadana. To gwara ka riƙa yin raka'a uku, wutirin ka ya koma ƙarshen dare kawai. Duk da cewa fa duk ran da ka farka din kuma ka yi, za a baka ladan. Eh, ba cewa aka yi don ka, a'a, duk ran da ka farka ka yi ladan yana nan. Amma Allah ya fi son wanda za a samu consistency a ciki, kullum ka riƙa yi. Amma da ba ka samun dama yi, kawai yau Allah ya baka iko ka tashi kai, akwai lada. Kan wani ya ɗauka babu ladan ne, akwai. To Abdullahi bin Amr bin al-As da ya manyanta sai ya zo ya kasa ibadar, sai ya ce ina ma na ɗau shawarar da annabi ya ban da kansa cewa ya riƙa yi kaɗan kaɗan wanda ba zai ƙosa ba. To sai ya riƙa wani abu daban kuma, idan ya yi azumin yanzu ya galabaita, sai ya tsaya ya ce bari in huta, sai ya kwana kamar biyar yana huta. Bayan ya huta sai ya ce wai bari in rama kuma. In ya kuma yin biyar ɗin nan, kaji ba cinya ba kafar baya, sai ya ƙara koma gidan jiya, sai ya ƙara hutawa. Haka Abdullahi bin Amr bin al-As ya yi, Allah ya ƙara masa yadda. To Abdullahi bin Amr bin al-As ya yi fice da wannan wato ya ibadar. Ya rasu a layalil harra a ƙarshen watan Zulhijja shekara ta 63 bayan hijira. Sannan sai Abu Huraira, shi kuma mun ji shi, Allah ya ƙara masa yadda. To akwai na Aisha, bari mu bari in mun je kan wata gaba na hadisin ta ita kadai, ita kuma sai mu bayani a kanta. To sai ya ce wailul lil aqabi minan qalu, duk suka ce, duk sun rawaito suka ce me? Wailul lil aqabi minan nar, azaba ta tabbata ga digadigan da ba a wanke su da wuta. Haka ruwaya ta zo, wailul lil aqabi minan nar. Saboda haka wannan ita Abdullahi dan Amr bin al-As, Imam al-Bukhari ya fitar da nasa a cikin Kitabul Ilmi, babu man rafa'a sautahu bil ilmi, da kuma babu man a'ada al-haditha thalathan li yufhama anhu, da kuma Kitabul Wudu, babu ghasilil rijlaini wala yamsahu al-qadamaini. Sannan Imam Muslim ya fitar shi kuma a Kitabul Dahara, babu wujubu ghasilil rijlaini bi kamilihima. Sannan Abu Hurairah ya fitar a hadisin wato a cikin sahihi nasa. Imam Bukhari ya fitar kai a Kitabul Wudu, babu ghasilil aqab. Sannan Imam Muslim ya fitar a Kitabul Dahara, babu ghasilil rijlaini bi kamilihima. Sai na Aisha, shi kuma Imam Muslim ya fitar da hadisin ta a cikin babu wujubu ghasilil rijlaini shi ma. Saboda haka wannan shine guraren da mutum yana neman hadisin zai same su. Me sababul wurud nasa? Sababin shine wata rana an je yaƙi an dawo. To annabi alaihi salatu wasalam a wato ɗabi'arsa, idan aka dawo daga yaƙi shi yake tsayawa a baya, don ko wani ya zai gajiya ko ku yi gaba, ko wani ya yadda wani abu sai a ɗebo shi da wasu daga cikin 'yan tawagarsa. Haka yake yi. Idan abu ne na ban tsoro ya taho, annabi shi yake shiga gaba. Amma an gaba da abin kowa sai ya ce ku ku fara koma gida, ba shi yake fara dawowa gida ba, sai ya tabbatar kowa ya koma gida lafiya sai ya biyo baya. Haka annabi alaihi salatu wasalam yake. To an taho lokacin sallar la'asar yayi, sai suke ta jinkiri cewa bari mu bari annabi ya zo dan ya ja mu jam'i. Wannan kwaɗayin ya janyo har lokaci ya kusa fita. Saboda haka da aka ga lokaci zai fita, sai aka Ɗunguma da gudu, kowa yana ɗebo ruwa, ana ta alwala da sauri. To wannan alwalar da sauri sai sa wasu ba sa wanke ƙafafuwansu, ba su fita ba. To annabi ana haka sai gashi ya zo, wasu na alwala sun gama, sai ga wannan ya gama, wancan ya gama, amma fa duk ƙafafuwa ba su fita ba. Sai ya ce wailul lil aqabi minan nar, azaba ta tabbata ga digadigan da ba a wanke su sosai da wuta. Saboda haka wannan shine ya janyo wato hadithin, shine sababul wurud nasa.
Ana za mu iya ci a gaɓoɓi?
Na'am.
Za mu iya ci a gaɓoɓi?
E, kowace gaba idan aka zo ba ana nufin iya kafa ba, amma hadisin wata ruwaya ma cewa lil araqib, jam'i ne na al-urqub. Saboda haka duk gabar da ba a wanke ta da, amma a nan zaka fassara shi shine digadigai domin kafa aka yi magana, amma ya shafi kowace gaba. Wanda ya wanke fuska bata fita ba ta shiga, wanda ya wanke hannu bai fita ba ya shiga, wanda ya wanke kowace gaba bata fita ba ta shiga. Saboda haka sai an tsaya an kiyaye kenan cewa kada azaba ta shafi mutum ranar alkiyama. To shine wailul lil aqab minan nar, azaba ta tabbata ga digadigan da ba a wanke sosai da wuta. Hadisi na huɗu, al hadisu rabi' an Abi Hurairah radiyallahu anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, annabi tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi ya ce, idza tawadda ahadukum, qala ya ce, idza tawadda ahadukum, idan ɗayan ku yayi nufin yin alwala, falyaj'al fi anfihi ma'an, ya saka ruwa a cikin hancinsa, thumma liyastanfir, sannan ya fato. Wa man istajmara, duk wanda zai tsarkin hoge, tsarkin tsakuwa, falyutir, to yayi shi mara, odd numbers. Wa idza stayqaza ahadukum min nawmihi, idan ɗayan ku ya farka daga baccinsa, falyaghsil yadayhi, ya fara wanke hannayensa, qabla an yudkhilahuma fil ina'i, kafin ya shigar da su cikin mazubin ruwan. Shine al'ina, ba za ka ce ƙwarya ba, duk wani mazubi buɗaɗɗe shi ake kira al'ina, kwano, baho, ko ma me, kofi da sauransu. Fa inna ahadakum la yadri aina batat yaduhu, domin annabi ya ce ɗayan ku bai san ina hannunsa ya kwana ba. Yawwa, wa fi lafzin li Muslim, a wata ruwaya, wani lafazin na Muslim, falyastanshik, to ya shaka, bi min kharaihi ko bi man kharaihi ko bi mun khuraihi, duka akwai luga guda uku da suke faɗa, kowanne aka biya daidai ne, cewa ya shaƙa da ƙofofin hancinsa, min alma, da ruwa. Wa fi lafzin man tawadda'a, wani lafazin cewa yi duk wanda ya nufin yin alwala, falyastanshik, lallai ya shaƙa ruwa. To mu dawo kan hadisin. Annabi ya ce idza tawadda'a ahadukum, idan ɗayan ku zai alwala, falyaj'al fi anfihi ma'an, lallai ya sa ruwa a hancinsa. Kaga nan umarni aka yi, shi sa wasu malamai suka ce shaƙa ruwa wajibi ne, domin al'amru lil wujubi. A wajen Imam Malik bai ɗauki shaƙa ruwa, kuka tuna a cikin lahallari cewa shaƙa ruwa a wajensa sunna ne. Kun fahimta da kyau ko? Me yasa? Dalilinsa shine ya ayyuhal ladzina amanu idza qumtum ila salati faghsilu wujuhakum wa aydiyakum, mahallu shahid wujuhakum, ku wanke fuskokinku. Sai ya ce ba ambaci hanci ba. Su kuma sai Imam Ahmad suka ce a ai ba yadda za a wanke fuska ba hanci. Ka duba fa wannan, ina faɗa ne don ku gane yadda malamai suke istinbadi. In ka ji an ce Imam Malik ya ce kaza, Imam Ahmad kuma ya ce kaza, ba da ka suke yi ba, kowa istinbadi yayi. Yanzu misali, shi Imam Malik ya kalli ayar ne, ya ce ba ambaci hanci a cikinta ba. An fahimta da kyau ko? Ba ambaci hanci a cikin, sai aka ce to ya za ka yi da hadisin da annabi ya ce falyaj'al fi anfihi ma'an, ya sanya ruwa a cikin hancinsa? Domin kun san umarni na annabi duk inda ya zo da yadda suke kallonsa. Su malaman fiƙihu akwai yadda ake kallonsa. Yanzu misali, a masallacin nan, shugaban kwamitin masallaci Alhaji sai ya ce kada wanda ya ƙara shigowa ta wannan ƙofar, ko kuma ya ce kada wanda ya ƙara shigowa ta wannan ƙofar, kawai ya nuna ta ƙofar yamma. Kaga nan ya yi hani ne gaba ɗaya umumi, kowa ba zai shigo ba har mata. An fahimta da kyau ko? Duk wanda ya shigo yanzu ya saba umarnin da aka yi, hanin da aka yi kai tsaye. Amma idan ya ce kada wanda ya ƙara shigowa ta wannan ƙofar, In ba liman ba ne, ko kuma in ba mata ba, kun ga yanzu ya yi istithna'i. Ko kuma watakila zai iya yi faɗar magana cewa kada wanda ya ƙara shigowa ta wannan ƙofar, amma Malam Habibu sai ya fahimci cewa yana nufin in ba mace ba da liman ko 'yan gidan. A ƙarƙashin wannan kalmar kawai zai fahimci cewa, ko kuma a wanda suke sare da shi suna zama a kwamiti sun san irin yarensa, sun gane cewa yana nufin kawai wanda ya ƙara shigowa in dai ba mace ba ko liman, kada wanda ya ƙara biyowa ta waccan ƙofar. To duk yaren Annabi alaihi salatu wasalam, malamai da sahabbai da yadda suke kallonsa. Misali zan ba ku hadisin da Annabi ya ce la yusalli yanna ahadukum bayan a yaƙin Banu Quraiza illa fi Bani Quraiza, kada ɗayan ku ya sake sallar la'asar in ba Bani Quraiza ba. Sahabbai gaba ɗayan su ya gaya wa duka, amma da aka tashi tafiya ana zuwa lokacin sallar la'asar yayi sai aka kasu biyu. Sai wasu daga cikin sahabbai suka ce to, sai wasu daga cikin sahabbai suka ce lokacin sallah yayi. Sai wancan suka ce ba ku ji mai Annabi ya ce ba, cewa ya kada mu yi sallah in ba a Banu Quraiza ba, kuma ba mu je ba. Wasu suka ce a'a, yana nufin cewa wato kada mu bari lokacin ta ya fita, da zarar lokaci yayi musallata a lokacin. Saboda haka wayannan sai suka yi sallar su, suna ganin lokacin zai fita. Wancan suka ce ba za mu yi ba tunda ya ce kada a yi sai a Bani Quraiza, sai da suka je Bani Quraiza suka yi. Da Annabi ya zo aka yi bayani kuma bai yi wa kowa inkari ba, duk ya ƙyale su, kowa ya yi daidai. Wannan shi ake kira fiqihu. An fahimta da kyau ko? Shi ake kira fiqihu. Duk abin da ka ji Imam Maliki ya tafi a kansa, to yana da dalilin da ya dogara. Wani abu ya ɗauka daban ya yi la'akari da shi. Idan ka ji Imam Ahmad ya tafi akan kaza, to in kana bibiyar dalilansu za ga akwai dalili.
Malam, kamar yadda Sayyidina Ali,
Na'am.
manzon Allah ya umarni cewa bayan rasuwarsa kada wani ya hau karagarsa. Shi ya hau, matan suka ce ai Annabi ya hau karagar, ya ce ai ku ne yake magana ba wannan karagar.
Eh to kaga ai abin da dama nake magana, sahabbai da karewa ma sahabbai suna da fahimta, ballantana kuma tabi'u tabi'in. Su kansu sahabbai gashi yanzu sun yi fahimta daban-daban, ballantana kuma almajiransu, almajiran almajiransu. Abin da ya sa na kawo wannan dan ɗalibi ya zama mai ladabi wajen bibiyar maganganun malamai, saboda kawai wani ya zo ya ce Maliku ne fa ya ce, ka san waye Malikun kuwa? Maliku ne ya ce, to kai kuma waye da kace kai yanzu? To shi yasa ko da yaushe ake kawo wa ɗaliban ilimi irin waɗannan maganganun domin su gane da hujja suke yin abun su ba da ka ba. To idan ɗayan ku zai yi alwala fal yaj'al fi anfihi ma'an, so su sun kalli wannan cewa ya sanya ruwa a cikin hancinsa, thumma liyastanfir, sannan ya faci. Su sun ce ba yadda za ka wanke fuska ba hanci, ba za ka shaƙa ruwa ba sannan ka face. Sannan wajen shaƙa ruwa suka ce shaƙarsa za ka yi, ba yadda wasu suke ɗosanawa ba. Idan ka zo shaƙarsa za ka yi sai ka ɗan zuƙe shi ya shiga. Shi yasa hadisin Laqidu bin Sabira, Allah ya ƙara masa yadda, yake cewa falyubalik fil istinshaqi illa an yakuna sa'iman. Duk wanda ya zo yin alwala ya shaƙi ruwa sosai, sai dai idan azumi yake, in azumi ne dan kai ya wuce, amma shaƙarsa ake. Sun mali yastanfir, sannan a fato a samu yan yatsu guda biyu, al-ibham wa sababa, su riƙe yan yatsun, shi kuma ba facewa za a yi a fesa wa mutane ba, shi ma fatowa ake daidai misali, shine liyastanfir. Domin abin da ake kira istinshaq shine jazbul ma, zuƙar ruwa, ruwa ya tafi cikin hancin mutum. Fato shi kuma shine mutum ya fito da shi. Wa man istajmara, duk wanda zai yi tsarkin hoge, to sai ya ce fali wutir, lallai yayi wutiri. Me ake nufi da wannan? Ɗaukan domin daga aljamru ne, shi yasa ake kiran jifa a aikin hajji jamarat. Za a ce ko haka alhazai suke cewa ya tafi jamarat, gurin jifa na ɗaya da na biyu da na uku. To daga aljamru ne, duwatsu ake ɗauka, dutse. To a nan nake so in ji ko in tambaya cewa al-istijmari shine mutum ya ɗau dutse guda ɗaya ya je ya yi tsarki da shi, idan ya goga sau ɗaya, ya kuma goga sau biyu, ya goga sau uku, sai a ce ya yi sau uku. Dama mafi karanci uku ne istijmari, mafi karanci uku ne. Dutse ɗaya zai ɗauka ko kuwa duwatsu uku? Duwatsu uku, to duk gaba ɗaya ya yi. Malamai suka ce idan ya ɗauki tishu, tishu ma ta shiga, da ya je Sai ya goge, misali, kaga dai ƙazantar za ta yi yawa, ya kuma juya ta ya goge da ɗaya gurin, ya kuma juya ya goge da ɗaya gurin. A guda ukun nan sai ya ji cewa ya fa fita da tishu guda ɗaya ko da dutse guda ɗaya, sai ya miƙe kawai ya je alwalarsa. Alwala ta yi. Amma da zai sami tishu ɗin ya kasa ta gida uku ko biyar, ya sun odd numbers, ko bakwai ko tara, to shi ya fi. Shi kuma amfanin wannan, za ka yi ƙari, idan mutum ya yi ɗauko dutse ya yi guda ɗaya, ya yi na biyu, ya na uku, sai ya ji bai fita ba, to sai ya ƙaro biyu, ba zai ƙaro na huɗu ba. In ya yi na huɗu ya ji ya fita, sai ya ƙara na biyar dole. Odd numbers daga uku zuwa sama, in ma 101 ne dai a haka zai tafi. Wannan shine ka'idar istijmari. Amma na faɗi waccan magana ku gane cewa ba dole sai an ɗebi hoge da yawa ba. Idan mutum ya je ya samo abin guda ɗaya sai ya ji cewa zai fita, kuma tsarkin bawali ko bayan gida, sai dai a kiyaye. Musamman mutum ya samu kansa a wani guri a public toilet, ya je ya tarar da duwatsu da yawa, kar ka ɗauka kai tsarki da shi. Wallahi cuta za kar ai magana ka ce annabi ya ce wato ai istijmari, sai wai ka ɗebi kayan bola kai amfani da su. Ba gaya ma haka ba. Duk dutsen da ka tabbatar da rashin tsarkinsa ka hakura da shi kawai. Sannan inda mutum zai yi istijmari sai ruwa ya zo, dole sai ya yi. Idan ya tafi ya sallah a haka, sallarsa ta yi. Inda ya je ya alwala a haka, sallarsa ta yi in yayi wannan istijmarin. Wasu malamai suna cewa abin da yasa ake ban mutanen Quba saboda su bayan sun yi istijmari suna bibiyarsa da ruwa na tsarki. Wasu kuma suka ce a'a, ruwa kawai mutane ne masu tsafta, inna la yuhibbu tawabin wa yuhibbul mutatahhirin. Mu dai gane cewa idan aka je gurin da ba ruwa, ko ka tafi wata ƙasar ka tarar da ba a sa ruwa sai dai tishu an nannaɗe ta kawai, idan ka yi amfani da tishu wajen tsarki yayi. Sai dai kawai idan mutum ya zama ɗabi'arsa ce a haka ko da yaushe, gaskiya zai ji jikinsa ba daɗi, zai riƙa wari. Za mu zo wani hadisi da yake nuna haka. Wataƙila suka ce saboda wannan, ko da yake a hadisin ne ma, bari mu karasa saboda lokacin ya riga ya yi. Sai ya ce falyutir wa idza stayqaza ahadukum min nawmihi, idan ɗayan ku ya farka daga baccinsa, falyaksil yadayhi, ya wanke hannayensa, qabla idkhalihi ma fil ina, kafin ya shigar da su cikin mazubin alwalar, salasan sa uku. Kun san wanda suka zo suka ce, wasu suka ce wajibi ne wanke hannu an tashi daga baccin dare, wasu suka ce banda baccin rana, baccin dare ake nufi. Wasu suka ce duka biyun, yan zahiriya duk biyun, domin al'amru lil wujubi. An fahimta da kyau ko? Fa inna hadakum la yadri aina batat yadahu yadu. Wanda suka ce wato banda baccin dare, suka ce ai an ce wato ɗayan ku bai san cewa aina batat albaituta kuma baccin dare ne. An fahimta da kyau ko? Ba a kiran baccin rana baituta, baccin dare ake kira da wato albaituta. Wasu kuma suka ce duk biyun ya shiga. Suka ce abin da ya sa aka ce a wanke hannu, kaga lokacin da mutum ya je ya yi istijmari ai bai fita sosai ba. In mai soshe soshe ne zai ta tabawa ya taɓo ko ina, akwai wanda hannunsa har cikin wando. Ana samun masu yin masturbation ma suna bacci, wani kuma a soshe soshe har inda ba a tsammani. To yasa aka ce in ya tashi ya fara wanke hannun kafin ya shigar da hannun cikin mazubin ruwan alwala. Wasu malamai suka ce kaga umarni annabi yayi, ko da glove ka kwana, gloves a hannunka, karewa kenan. Kawai in ka tashi za ka yi alwala da daddare ka wanke. Haka yan zahiriya suka tafi, ko glove ne ya kwana a hannunka. Wani zai ce ai na tabbatar ni na san inda hannuna ya kwana, shikenan ba sai na wanke ba. A'a, za a wanke. Wa fi lafzin li Muslim falyastanshik bi munkharaihi ko bi minkharaihi. A wani lafazin na Muslim ya shaƙa da ƙofar hancinsa min alma'i na ruwa, shine muka ce ya shaƙi ruwa yadda ba zai cutu ba kai ya tafi kansa, amma dai ya shaƙe shi, dan wasu za ga kawai haka suke yi, ɗosana shi ake, kuskure ne. Wa fi lafzin man tawadda'a falyastanshik, a wani lafazin duk wanda zai alwala lalle ya sheƙa. Sheƙa mun ce kuma shine huwa jazbul ma, a ja ruwa ya tafi sama sannan a dawo da shi. Kuma dawowar face hanci daban, face ruwan alwala daban, dan wani za ga sai ya bata gurin.
Ya ta fesawa, ya ta yi, duk sai ya damu mutane. Saboda haka ya kamata a kiyaye. An gane ko? Wannan shine. To shine wa fi lafzin li Muslim. Abubuwan da muka faɗa daidai Allah ya ba mu ladansa, wanda muka yi kuskure Allah ya yafe mana. Wa alaikum salam. Na'am.